Masu kallon mu, za ku saurari labaran mujallar Matashiya tare da ni Ahmad Haisam. Mamallakin gidan marayun nan na jihar Kano, Farfesa Solomon Musa Tarfa, ya musanta zargin da ake masa na cewa yana safarar yara. Tun a watan Disamba 2019 ne rundunar 'yan sandan jihar Kano ta cafke shi bisa zargin mallakan gidan marayu mai suna Dumersi, inda suke zargin yana safarar yara ne zuwa wasu jihohin. Farfesan ya musanta zargin ne, inda ya ce gidan an samar da shi ne bisa doron doka ta hanyar rajista da CAC da hukumar CAC da ma gwamnatin jiha. A cewar sa, manufar samar da gidan shine don tallafawa yara da mata marasa galihu a ƙasar nan. Daga jihar Legas kuwa, tun bayan da gwamnatin jihar Legas ta haramta amfani da babura masu ƙafa uku da masu ƙafa biyu, wato okada, a wasu sassan birane na jihar, zuwa yanzu da dama masu wannan sana'o'i suna barin jihar ta Legas. Bincike ya nuna kaso mai yawa na masu sana'o'in na jihar 'yan cirani ne daga wasu jihohin da suka zo. Tun a watan Janairun 2020 ne shekarar wannan gwamnatin jihar Legas ta haramta sufuri wanda suka haɗa da Ofe da Gokada a wasu biranen da suka haɗa da Apapa, Surulere, Iganmu da Lagos Mainland, sai Yaba da Itire, Ikate da Koka, sai Aguda da kuma Lagos Island da kuma sauransu. Daga jihar Abuja kuwa, rundunar 'yan sandan birnin tarayya Abuja sun tabbatar da kuɓutar da wani ɗalibi, Gift Abiko, mai shekaru 17, daga hannun masu garkuwa da mutane. Gift, wanda ya kasance yake karatu a makarantar gwamnatin tarayya da ke garin Riboci, wanda aka yi garkuwa da shi a hanyarsa ta dawowa daga makaranta a ranar 29 ga wato 28 ga watan Janairun 2020. Kakakin 'yan sandan birnin tarayya Abuja, DSP Anjuguri Manza, shi ne ya tabbatar da wannan nasara da rundunar suka yi, inda ya ce sun yi nasarar ceto shi ne a ranar 31 ga watan Janairun nan da muke ciki, bayan kwamishinan 'yan sanda Bala Ciroma ya ba da umarnin haka. Daga bisani ya yaba al'ummar yankunan da suka ba da haɗin kai wajen ceto wannan ɗalibi daga hannun ɓata garin. Tsohon sanata mai wakiltar Kaduna ta Tsakiya, Shehu Sani, ya ce ya fuskanci tsangwama a lokacin da yake tsare a hannun EFCC, a hannun hukumar EFCC na tsawon kwana 30. Shehu Sani ya ce an keta masa alfarma tare da cin zarafinsa ta hanyar rufe masa asusun ajiyarsa na banki tare da bincike a gidansa da ma ofishinsa. Tun a watan Disamba 2019 ne dai hukumar da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arziki zagon ƙasa, EFCC, suka kama shi bisa zargin karɓar dala miliyan 25 da sunan shugaban EFCC Ibrahim Magu. Sai dai Shehu Sani ya musanta zargin, inda kotu ta ba da belinsa akan kuɗi naira miliyan 10. Masu kallon mu, kada ku shafa, kuna kallon labarai daga ɗakin watsa labarai na mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin shafukan sada zumunta da sunan mujallar Matashiya. Haka zalika za ku iya bayyana ra'ayinku akan lambar waya 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi wannan saƙo.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar muhimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar.
Da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zo muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken Mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
To, barkanmu da dawowa. A nan kuma an bayyana cewar mata na da gudunmawar da za su ba wa al'umma, musamman a fannin shugabanci. Abubakar Murtala Ibrahim na da ci gaban rahoton.
Uwar gidan gwamnan jihar Kano, Hajiya Hafsat Abdullahi Umar Ganduje, ta bayyana cewa mata a jihar Kano na da gudunmawar da za su ba wa ilimi don samun ɗorewarsa. Hajiya Hafsat Abdullahi Umar Ganduje ta bayyana hakan ne a yayin da ta halarci taron karramawan da aka yi mata daga ƙungiyar tsofaffin ɗaliban Arabiya ta mata da ke Goron Dutse aji na 89, wanda ta samu wakilcin Hajiya Mariya Bunkure, kwamishiniyar ilimin makarantun gaba da sakandare a jihar Kano. Ta ce mata a jihar Kano na da rawar da za su taka don samun nasarar gwamnati. Ƙungiyar ta kuma karrama uwar gidan gwamnan jihar Kano tare da malaman makarantar aji na 89 har ma da wasu daga cikin ɗalibai. An shirya taron ne dai don mika godiya ganin yadda aka zaɓo Dr. Zahra Muhammad Umar, wadda ta zama kwamishiniyar harkokin mata da walwala a jihar Kano, da kuma sakatariyar hukumar kula da ilimin manya a jihar Kano, waɗanda dukkaninsu tsofaffin ɗaliban wannan makaranta ne aji na 89. Dr. Mariya Bunkure ta yi jawabin godiya kamar haka.
Taro ne da suka haɗa shi su nuna farin cikinsu da godiya ga mai girma zaɓaɓɓe kuma jaddadadden gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje OFR Khadimul Islam, na zaɓo jajirtattu daga cikinsu da aka yi aka ba su mukami ake tafiya da su a wannan a next level insha Allah. Ɗaya daga ciki ita ce Dr. Malama Zahra'u, wadda kwamishiniya ce ta mata da walwala da jin daɗin jama'a na jihar Kano gabaki ɗaya. Sannan akwai Dr. Halima, wadda babbar sakatariya ce ta agency na Adult and Mass Education. Su ɗalibai ne daga wannan makaranta mai albarka, su suka ga tagomashi da mai girma gwamna ya musu, ya fitar da wanda suke daga tsatsansu aka ba su wannan mukamai, shi yasa suka haɗa wannan taro mai albarka don su nuna farin cikinsu da godiyarsu ga mai girma gwamnan jihar Kano. Alhamdulillah sun yi ƙoƙari sosai, kuma abu ne da zan ba su shawarar cewa ya kamata ya ɗore a ci gaba da yin irinsa, kuma ta haka ne za mu tabbatar da cewa su ma akwai tagomashi da za su ba wa ilimi a jihar Kano, tunda su ma yanzu wannan roman a wannan ɗin malaman su ne da suka yi, ko a ce wata riba ce ta jajircewa da malaman su suka yi har ka fitar da wanda gashi a yau cikin yarda Allah ya zama kwamishina, ga babba kuma sakatariya. So su ma za mu so a ce insha Allah rabbi su ma sun jajirce sun kula da ɗaliban da suke ƙasar su, a ci gaba da samun irin wannan matsayi a cikin su in Allah ya yarda.
Haka zalika, Dr. Zahra Muhammad Umar, kwamishiniyar harkokin mata a jihar Kano, ta yi jawabi a madadin dukkanin waɗanda aka karrama a yayin taron.
Wallahi alhamdulillah rabbil alamin, na yi farin ciki matuƙa da wannan karramawa da wa'annan wato colleagues ina ko ɗaliban da muka yi taso tare tun muna yin mutsi-mutsi a secondary school suka yi mana, da ni da Dr. Halima Rabiu ta wato hukumar ilimin manya ta jihar Kano. Colleague ɗina ce, tare muka yi faɗi tashi kuma muka gama, kuma wa'annan 'yan uwana suka zo suka girmama mu a cikin wannan guri, suka girmama wasu daga malamanmu, suka girmama kuma matar mai girma gwamna da shi mai girma gwamnan kansa daga abin da ya yi na zaɓen ni da Malama Halima daga cikin 'yan ajujuwansu domin ba su wannan nauyi mai albarka. Don haka na gode, na gode. Allah ya mai da kowa gida lafiya, Allah kuma ya saka da alheri. Ƙwarin gwiwa da zan ƙara musu ɗalibai yanzu, ina zaune wasu suna cewa wannan larabcin ko 'ya'yan yanzu sun iya. To gaskiya yaran yanzu kusan larabcin Babu shi sai kaɗan kaɗan. Abin da nake so in ce, su dage da Allah. Kamar yadda suka ji yanzu iyayensu mu muna ɗan tattaɓusawa, to su dage su ma ƙarfin larabcin su ya ƙara ƙarfi sosai, don yana da muhimmanci su daina dumping kansu, su daina ƙasa da kansu. Larabci ilimi ne mai girma wanda yadda za ka je ka koyi French, ka koyi Larabci, ka koyi China, ka koyi Germany, ka koyi duk gab German, duk mu ma mun kusan kowa da irin ilimin da Allah ya sa zai yi. Su daina dan kwafar da kansu. Kuma suka ɗau example da ni, ni ga ni 'yar Arabiya ce, Arabic na yi, amma ga ni an sa ni commissioner. Don haka ba su daina yin baya, ba abin da ba za su iya zama ba. Ba mamaki wata ma ta zama gwamna a cikin su misali. Don haka su daina baya, su ƙara ƙwarin gwiwa. Ni na zame musu misali.
Taron dai ya gudana ne a jiya Lahadi kuma ya samu halartar da yawa daga cikin tsofaffin ɗalibai har ma da malamai na wancan lokaci.
To alhamdulillah, abu na gaba, masu hoto a mana uzuri, ai mana uzuri masu hoto. Ranar da ɗalibai suke nuna karamci ga malamansu.
Abubakar Murtala Ibrahim a labaran Matashiya.
Ministan sadarwa Dr. Ali Isa Pantami ya ce an gano ma'aikatan gwamnatin tarayya na bogi kimanin 6,000. Wannan ya biyo bayan fara amfani da tsarin biyan ma'aikata na Integrated Payroll. Wato ministan ya bayyana hakan ne a lokacin bikin yaye ɗaliban jami'ar fasaha ta Minna karo na 29, inda ya ce manufar gwamnatin tarayya shine daƙile tare da yaƙi da masu cin hanci da rashawa a ƙasar nan. Cewar ministan. Zalika kuma ministan lafiya Dr. Osagie Ehanire ya tabbatar da cewa Najeriya na da ƙarfin da za ta yaƙi cutar coronavirus idan an samu ɓullarsa a ƙasar nan. Ministan ya bayyana hakan ne a jiya a birnin Abuja a lokacin da yake ganawa da kwamitin da zai kiyaye ɓullar cutar a ƙasar Najeriya. Cutar dai ta ɓulla ne a ƙasar China ta hanyar cinikayyar dabbobin daji a birnin Wuhan da ke ƙasar China. Yanzu kuma za mu leƙa ƙetare. Ƙasar Philippines ta sanar da mutuwar wasu 'yan ƙasar sakamakon ɓullar cutar coronavirus. Cutar dai ta sanya fargaba a zukatan ƙasashen duniya wanda ya laƙume rayuka fiye da 300. Cutar dai ta ɓulla ne a birnin Wuhan da ke tsakiyar ƙasar China a ƙarshen shekarar 2019, wanda ta laƙume mutane sama da 14,000 a faɗin ƙasar. Haka kuma cutar ta yaɗu a wasu ƙasashe har guda 24. Zuwa yanzu dai ƙasashe na ta ɗaukar matakan karewa daga wato kare kai daga cutar, inda yanzu haka Rasha ta rufe iyakokinta da ƙasar China. To don labaran ita muka ƙarshen labaran na wannan rana. A madadin dukkan wanda suka taimaka don labaran ya zo gare ku, musamman Abubakar Idris Abdullahi da ya taimaka. Ni Ahmad Hassan na karanto nake cewa kasance da mujallar Matashiya.